Ismail ya zunguro ta, Allah ya yi wayarin ɗinta tun daga aljanna, Allah ya kawo ta nan duniya. Ai kawai sai da Hajara tana can tana tutubawa, sai wani hatifi ya ce, "Ya Hajara, dawo wajen ɗanki, haƙiƙa mun tono miki ruwa." Ai sai da Hajara kawai sai ta dawo zuwa ga ɗanta Annabi Ismail, sai ta ga ruwa yana tsartuwa ta ƙasan dunduniyar Annabi Ismail. Ai Hajara kawai sai ta zo, sai ta zinka sa ƙasa tana, "Zamzam ya mubarak, Zamzam ya mubarak, Zamzam ya," wai tana nufin tsaya tsaya a nan ya mai albarka, tsaya tsaya a nan ya mai albarka. Sai ta sa ƙasa, sai ta katange ruwan Zamzam. To wannan ta sa bayan ta katange wannan ruwa, sai da Hajara kawai sai ta ɗiba ta sha, sai ta ba ɗanta. Da ta ba ɗanta, kawai sai irin shishsheƙan nan ta kuka, sai ya shiru. Sai ya zama shi ne abincinta, shi ne abin shanta. To sai ya zama wannan ruwa, ruwa ne mai albarka, yana maganin duk wata cuta. Idan kai talaka ne, in ka sha ruwan Zamzam sai kai arziki. Idan kana fama da kuturta, in ka sha ruwan Zamzam sai ka warke. Idan gurgu ne kai, in ka sha ruwan Zamzam sai ka miƙe. Idan makaho ne kai, in ka sha ruwan Zamzam sai idonka ya buɗe. Idan kurma ne kai, in ka sha ruwan Zamzam idonka sai ya buɗe. Idan ƙarsuwa ce a jikinka, in ka sha ruwan Zamzam sai ƙarsuwar ta ɓace. Kai, duk cutar da take jikinka, in dai ka sha ruwan Zamzam sai ka samu waraka. Kuma tun daga wannan lokaci har kawo yau, yau ɗin nan, wannan zance, wannan karatun haka yake. Sai dai mu kuma al'ummar wannan lokacin ne, imaninmu ya yi rauni. Sai ka sha, ka dinga tunanin, to wannan da sha ko zai yi ko ba zai ba, Allahu a'lam. To amma da za ka yi yaƙini ka sha ruwan Zamzam, to lallai za ka waraka daga dukkan wata cuta. Sai dai kuma mutanenmu alhaƙinai ne, za a je a ɗebo ruwan Zamzam, a zo a yi mar ɗan abubuwan da za a yi mar, sai ka ga dai shi ba na Zamzam ba, shi ba na burtsatse ba, shi ba na kaza ba, ka rasa ma wani irin ruwa ne. To wannan ta sa a sai da Hajara ba da bar ta ce, "Zamzam ya mubarak, tsaya tsaya a nan ya mai albarka," ta katange wannan ruwa ba, da daga nan inda yake ba inda ba za a yi wayarin a sa fayin a ja shi ba. Amma duk girman mai kuɗi a Makka, duk muƙamin mai kuɗi a Makka, duk alfarmar mai kuɗi a Makka, bai isa ya ja fayin ya yi wayarin ɗinsa ya kai sa gidansa ya murɗa famfo ya sha ruwan Zamzam ba. Bai isa ba. Ka je ka duba duk gidajen manyan Makka, in ka je za ka ga ba su da kan famfon rijiyar Zamzam a gidansu. Sai dai ka ɗiba a nan ka kai shi duk inda kake son ka kai shi, amma ba dai ka ja wayarin ɗinsa ka kai shi cikin gidanka ba. Saboda sai da Hajara ta ce ya tsaya a nan, kuma ya tsaya a nan. To wannan ta sa wannan rijiya Zamzam ruwa ne mai albarka. To wannan ta sa a sai da Hajara tana zaune a wannan daji ita kaɗai, sai ga su Jurhum, su kuma su Jurhum jikokin jikokin Ya'arabu ne. Shi kuma Ya'arabu shi ne farkon wanda Allah ya fara ɗigawa kalmar Larabci a harshensa. Wanda ta sa waɗannan jikoki na su Jurhum sun zo wucewa ta dajin Makka, sun san Makka daji ce ƙurmus, sun san a Makka babu wata ƙorama, babu wani kogi, babu wani tafki, babu wani ruwa a Makka. Sai suka ga wani tsuntsu ana ce masa sumurmuri. A yanzu da za ka yi Googling ka rubuta sumurmuri da Larabci, zai baka wannan tsuntsun, za ka ga an hasko mashi. To wannan ta sa sai suka ga wannan tsuntsu ana cewar sumurmuri. Shi kuma wannan tsuntsun baya zama a guri sai inda ruwa yake dawwamamme, sai inda ruwa yake madawwami, tsayayyen ruwa, to a nan za a ga wannan tsuntsun. Har yanzu haka tsuntsun yake. To wannan ta sa sai suka dinga ganin wannan tsuntsun tsimi-tsimi a Makka, suka gan shi gashi nan akan bishiyu. Sun san Makka daji ce, sun san Makka ba ta da ruwa tsayayye, Amma ga tsantsan su murmuri a cikin wannan daji. Ai kawai sai suka cika da mamaki, su duba nan, su duba nan, sai suka ga ɗan ƙaramar bukka. Suna zuwa ana buɗawa, kawai sai suka ga mace da ɗanta ɗan jariri. Suka tambaye ta, "Menene labarinki?" Ta ba su labari kunci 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 kunci. Da ta ba su labarin ta baki ɗaya, suka ce, "To, muna ɗan buƙatar ruwa, za mu samu ruwa?" Sai ta nuna musu rijiyar wannan Zamzam, wannan inda ta sa ƙasa ta ɗan kange shi haka, don a lokacin ma ba a ma haƙa shi ba, kawai ɗan kange shi ta haka. To wannan ta sa sai ta ce, "Ga ruwa na ku sha." Sai wani ya ce, "A haba, wannan ruwan ai ko ni kaɗai yayi kaɗan." Ta ce, "To ai kaga wannan ruwan gabaki ɗayanku da ku da dabbobinku ya ishe ku ku sha, ku ba wa dabbobinku ku duk buƙatar da za ku da ruwa." Sai ɗan ya ce, "Haba, bara ma ki gani." Ai yana kafa bakinsa wai da zummar ya zuƙe ruwan, yana kafa bakinsa ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, amma yana ɗagawa sai ya ji ya gamsu, amma kuma wannan ruwa yana nan yadda yake. Wanda ta sa sai ya zama da cewar ɗan shi ma ya sha. Sai ya Hajara ta ce, "Ai na gaya muku wannan ai da suka ba wa dabbobinsu, dabbobin sai da suka yi kwana 3 ba su fita kiwo ba, suna nan a zaune, sun yi bulbul, sun yi dumurmur, sun yi kyau." Sai waɗannan ainihin mutane Laraba wannan na mutanen Yamani, jikokin Turham, jikokin da Arabu kai, suka ce, "To ya ke wannan baiwar Allah, da za ki yadda, ai da mun koma garinmu Yamani, mun ɗebo mutanenmu, mun zo mun zauna tare da ke a nan, mun kafa wannan alƙarya." Ta ce, "Wannan ai ba matsala ba ne ba." Wannan ta sa suka koma Yamani, suka ɗebo mutanensu, suka zo suka haɗu da Sayyida Hajara. Bayan sun haɗu da Sayyida Hajara, suka kafa rumfuna.